Shine hadisin da ya zo cikin Bukhari daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Saboda ba za ka iya fahimtar addini yadda ya kamata ba sai ana kama hadisin manzo Allah sallama ana cewa gashi gashi. Shi yasa duk mutumin da ya zanto cewa shi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen sa bai da kima, to za ka kawai irkaniya yake. Shi yasa kamar yadda mu bar hadisi. Hatta wannan cikin Qur'ani da ga suna wannan abu ai bata ne. Wa man yuridillahu fitnatahu falan menene falan tamlika lahu min Allah shay'a. Duk wanda Allah ya niyya batar da shi, ya nuface shi da ya bata, ba abin da zaka yi amfana masa. Amma in baka ba, ya za a yi Allah ya ba wa manzon Allah alqur'ani, ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Allah ya ba manzon Allah ya saukar masa da alqur'ani dan yi mutane bayanin abin da aka saukar musu. Idan qur'anin ya isa shi kadai ishe, kamar yadda suke faɗa cewa ba a buƙatar komai wajen fahimtarsa, ba a buƙatar hadisin annabi wajen fahimtar alqur'ani, to me yasa Allah ya ce manzon Allah ya bayani? Me yasa Allah ya ce manzon Allah ya bayani? Ko me yasa Allah yake gaya mana ayoyi da dama kamar laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayati? Kaga yana karanta mun ta musu Qur'anin. Da iya Qur'anin za a yi addini da shi, tunda ay yatlu 'alaihim ayatihi ay ya isa. Amma sai Allah ya ce wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, kuma yana sanar da su Qur'ani, yana sanar da su sunna. Saboda ba yadda za ka fahimci alqur'ani sai da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa ko da mutum kana da saɓani da shi, idan ya abin arziki dole kai ba masa. Muna gane wannan professor na Abuja ya zo yana magana akan yan kalakato, ya kawo ayoyin da'a ga manzon sallama, ya faɗi wata magana mai kama hankali. Sai ya ce gurin da Allah ya hada ya ayyuhal ladina amanu atiullaha wa atiur rasula, inda Allah ya ce atiullaha kuma ya ce wa atiur rasula, ya ce wannan abin da take nufi atiullaha shine ka bi Allah cikin alqur'ani, wa atiur rasula ka bi manzo Allah sallallahu alaihi cikin hadisansa. Domin wannan ya nuna cewa Allah yana da da'a mustaqilliya tashi daban da ta annabi, haka annabi yana da da'a mustaqilliya tasa. Kuma wannan magana Ibn al-Qayyim ya fari a cikin littafin Ilamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin. Kuma gurin da Allah ya ce atiullaha ya maimaita kalmar ati'u ai guri guda biyar ne ka kafa Qur'ani. Wannan ayat da naja sai wa atiullaha wa atiur rasula wahdaru a cikin suratul Maida, sai qul atiullaha wa atiur rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma humila wa alaykum ma humiltum in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagul mubin. Sai ya ayyuhal ladina amanu atiullaha wa atiur rasula wa la tubtilu a'malakum, sai wa atiullaha wa atiur rasul a cikin Suratut Taghabun. To wani istinbadi da mai kyau sai ce Allah ce qul atiullaha war rasula, nan kuma yana nufin abu Allah. Sai ce wannan biyayyar shine ka bi Allah a cikin abin da ya umarni da a cikin bayanin da manzan ka bi Allah, ka bi manzan Allah sallallahu a cikin bayanin da ya na alqur'ani. Da haka sai ce wannan aqidar ta sukar hadisin manzan Allah sallallahu sai ce kafirci ce. Haka Professor Makari ya faɗa. Da haka musussuka muna so ya ba mu ansa menene matsayin wannan magana ta Professor Ibrahim Makari da ya ce wannan aqidar ta sukar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan kafirci ce. Muna ganewa? Ya kamata ya bayar da wannan ansa. Sannan musussuka na mai ƙalubale akan ya kawo abu da siga ta fi'ili amri. Nayi bayani nace san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajibi ne. Nace kuma ayar da malamai ke kafa hujja da ita wajen cewa san manzon Allah sallama wajibi ne shine ayar qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Sai nace al-qadi Iyad ya ce fa kafa bi hadha haddan wa tanbihan wa dilalatan wa hujja ala ilzami mahabbatihi sallallahu alaihi wasallama wa wujubi fardiha wa idami qadariha. Haka ya faɗa a cikin Ashifa bi ta'rif huquqil Mustafa. Yace wannan ta isa ta zama kwadaitarwa da tunatarwa da dalili da hujja akan lazimta mutane san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma wajabci na farillar san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma girman ƙaunar, wato girman darajar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga haka na faɗa. Sannan na faɗi cewa Abdurrahman ibn Nasir Sa'di ya faɗa cewa wannan ayar ita ce ayar da malamai ke kafa hujja da ita wajen ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Amma da yake Masussuka kha'ini ne, ɗan cin amana ne, da ya tashi sai ya faɗi iya inda na faɗi cewa babu umarni na fi'ili amri na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko kuma na mutum nawa, na jam'i. Sai ya ce wai na ce Allah bai umarnin a so annabi ba. Ka ji ƙarya. Ai na faɗi wannan. Sannan kuma bayan ya dace iya nan, ayar da na kawo fa, shi bai taɓa sanin ayar ma tana magana ne akan wajabcin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, saboda malaman da suke wannan bayanin, ɗaya a cikin littafin Ash-Shifa yayi, ɗaya a cikin wani littafi yayi ne a Taysirul Karim Ar-Rahman. Shi ko bai da duk wani littafin shi a wajen sa Kalakato. Amma ni na gaya masa cewa wannan ayar ita ke tabbatar da wajabcin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma tunda shi sharri yake yada, sai ya datso inda yake so ya datso. To amma shi matsalar sharri, idan ka yi shi, to mutane za su biyo su ji me dalili. Tun wasu da sun fara zagi, sai na yi bayani, sai su je shafin su su rubuta, ashe shi ayan ma da ya ja, Malam Isaac shi ya fara jan wannan ayar, ya kafa hujja da ita. To har yanzu ni ƙalubale na, har yanzu ba ka kawo mun aya akan fi'ili na mutum ɗaya ko mutum biyu ko jam'i ba. Amma ya kawo ayar ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum, ya kawo qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddatu fil qurba, ya kawo annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Na san da yawa a cikin ku akwai ɗaliban larabci, ina fi'ili amr na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko jam'i a cikin wannan ayar? Kaga babu. Kuma na ƙara ƙalubalantarsa, ko dai ya fito ya janye ya ce ya yi kuskure bai sani ba ne, amma ayoyin da ya ja kwata-kwata ba sa magana akan wannan abu. Ka ƙarya yake nan. To ka zo kana da'awa kuma da ƙarya. Kuma ni abin da ke bani mamaki, yanzu bari in samu ko na sauti ku ji. Shi ma ina son ya ba da ansa akan wannan sautin. Ga sautin, kuna jin me yake cewa? Abin da sautin sai yake cewa, yana cewa ana ji? Okay. Na so ku ji sautin ne nasa da kansa, in bai ji wani sai faɗa. Ana ji? To abin da Masussuka yake faɗa a wannan, yake cewa duk wata tambaya da aka yi masa, shi ya iya bayar da wannan ansar, ya iya bayarwa. Yace dalili bayani ne akan sallah, komai ya kawo. Sai ya ce amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya mutu da bashin tambayar da bai iya amsawa ba. Wannan shine abin da Masussuka yi faɗa. Kuma wannan sauti da yake a hannunmu, to ka zo ka sa mana.
Domin duk wata tambaya da ka sani a gidan rediyo, billahi lazim har kiyama ta tsaya ba bashin tambaya kwara ɗaya da ake bi a wannan rediyon. Babu shi. Dalili shine zancen sallah ne mun kawo. Ai Annabi Muhammad mu amsa ba duk mun ba da, amma Annabi ma ya mutu da bashin tambaya da bai ba da amsar ta ba. Yas'alunaka 'ani sa'ati ayyana mursaha. Kaji an tambaya annabi aka ce to kiyamar da kace yaushe ne za a tada ta?
To da haka abin da ya faɗa a cikin wannan shine cewa shi duk wata tambaya da aka yi masa ya amsa, domin magana ce a cikin sallah, magana ce a cikin sallah, kuma wannan maganar ya bayar da ansa. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi daga bakin Masussuka ya ce ya mutu ana bin sa bashin amsa domin akwai tambayar da bai amsa ba. Sai ya tambayi mutane ce ko babu, sai ja ayar yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha. To sai ja wannan ayar. To shi wannan magana ta tambayar da za mu masa, wannan sautin sa ne ko ba sautin sa ba ne? In ya yadda sautin sa ne, to muna son ya ba mu amsar wannan karatun. Shi daga darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ko kuma cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, da yake jin cewa shi duk tambayar da aka yi masa ya amsa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mutu da sauran tambayar da bai amsa ba. To waɗannan ƙalubale ne da muke so wannan bawan Allah ya amsa mana, amma ya je yana haniya, jahilai suna goya mai baya. Da haka ni shawara ta da mutane shine ayi karatu.
Ayi karatu. Irin waɗannan masu mummunar aƙida za su ringa zuwa da irin wannan munana aƙida. Ya tabbatar mana wannan sautin sa ne ko ba sautin sa ba ne. In ya ce ba sautin sa ba ne, shikenan. Amma in ya ce sautin sa ne, to muna neman ansa. Kuma ina son duk wanda yake kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman masu zage-zage a social media, su gaya mana matsayin wannan maganar. Matukar ta tabbata tasa ce, mu mun san tasa ce, amma shi muke so ya tabbatar masa tasa ce ko ba tasa. Mu a gurin mu tasa ce, amma shi ya tabbatar mana tasa ce ko ba tasa bace. Muna gane ha? Hadisin da za mu karanta shine hadisin Bukhari daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu dhakara rajulan min bani Isra'ila sa'ala ba'd bani Isra'ila an yuslifahu alba dinarin faqal. Wani bawan Allah ne, tun da ƙarshen dogara ga Allah, ya zo ya roki bani Isra'ila su bashi bashin dinare 1000. To shi wanda zai ba da bashin sai ya ce, "I'tini bi shuhada'i ushiduhum, kawo min shaidu su zama shaida a cikin wannan magana ta ka." Sai ce, "Kafa billahi shahida." Yace Allah ya isa shi kadai ya zama mai shaida. Kala fa'tini bil kafili, ka kamun garanto. Sai ce, "Kafa billahi kafila, Allah ya isa ya zama shine mai mun lamuni." Qala sadaqta, sai ce kai gaskiya. Fadafa'aha ilaihi ala ajalin musamma, sai ya bashi wannan dinare dubun cewa rana kaza za ka kawo mu. Fa kharaja fil bahri fa qada hajata, ya tafi biya bukatarsa. To da zai zo ya biya, thumma iltamasa markaban yarkabuha yaqdamu alaihi lil ajali alladhi ajjalahu falam yajid markaba. Bawan Allah nan, ranar da zai dawo sai ya zo bakin ruwa, dama ruwa ne tsakanin gari da gari, sai neman jirgin da zai hawo, kwale-kwalen da zai hawo ya kawo mai wannan kuɗin, sai ya rasa. Ya rasa yadda zai, kuma ga rana ita ce rana alƙawari. Da haka mutumin nan fa akhadha khashabatan fa naqaraha fa adkala fiha alf dinarin wa sahifatan minhu ila sahibi. Sai je samu katako, ya huda wannan katakon, sai ya sa takaddar. Da ya sa takarda sai ya rufe. Da ya sa takardar sai ya rufe da katakon. Ya sa kuɗin a ciki, ya sa takardar cewa ni ne wani kaza kaza da maka alƙawari rana kaza zan kama, ga kuɗin ka. Ya haɗa wannan takarda da wannan kuɗin, ya ɗaure su a cikin katako. Muna gane ha? Sannan sai zo daidai wannan kogin, sai ya ce, "Allahumma innaka ta'lamu anni kuntu tasallaftu fulanan alfa dinarin fasalani kafilan faqultu kafa billahi kafila faradiya bika, wa sa'alani shahidan faqultu kafa billahi shahida faradiya bidhalik." Yace, ya Ubangiji, ka san na ranci kuɗin wani mutum dinari 1000, amma ya ce in kawo shaida, na ce Allah ne mai shaida. Ya ce in kawo garanto, na ce Allah ne garanto na, kuma duk ya yadda. Wa inni jahadtu an ajida markaban ab'athu ilayhi alladhi lahu falam aqdir. Na nemi abin hawa in shiga cikin ruwan nan in gangara in kai masa kuɗin sa, amma ban samu ba, Ubangiji. Wa inni astawdi'ukaha, Allah gashi nan na baka ajiya, ma'ana ka isar zuwa gare shi. Farama biha fil bahri hatta walajat fihi, kawai ya sa abin a cikin wannan kogi ya tafi. Sun man sarrafa, sannan sai ya koma. Wa huwa fi dhalika yaltamisu markaban yakhruju ila baladi, amma da haka sai dai yana neman abin da zai hawo dan ya fito ya kawo mai kansa. Fa kharaja ar-rajul alladhi kana aslafahu yanzuru la'alla markaban qad jaa bimali. Haka mutumin nan sai zo bakin ruwa yana tunanin cewa to in za a samu wayansu mahaya ruwa, a kilan karɓi kuɗi na a gurin su da ya bayar, ko shi mutumin ya kare kansa. Fa idha bil khashabati allati fiha al-mal, yana tsaye a gaba kawai sai wannan katakon ya zo gurin sa, ya zo shi wannan wanda ya bayar da rancen. Fa akhadha li ahlihi hataba, kawai sai ya ɗauki wannan katakon dan ya je kai wa iyalinsa a matsayin itacen da za a yi girki. Falamma nasharaha, da ya buɗe, wajada al-mala was sahifa, sai ga wannan kuɗin da kuma wannan takardar da mutumin ya rubuta. Thumma qadima alladhi kana aslafahu fa ata bil alf dinar, shi kuma wancan sai ya samu abin hawa ya ɗauko wani dinarin guda 1000 ya taho gurin mutum. Fakala, sai ce, "Wallahi ma ziltu jahidan fi talabil markabi li'atika bimalika fama wajadtu markaban qabla alladhi ataitu bihi." Yace, wallahi na nemi abin hawa, na nemi abin hawa, ban samu ba, sai yanzu na samu abin hawan da zan kawo ma wannan kuɗin. Shi kuma sai ya tambaye shi, "Hal kunta ba'athta ilayya bi shay? Shin ka aiko min da wani abu ne?" Qala, "Ukhbiruka anni lam ajid markiban qabla alladhi ji'tu bi, ina ga ban samu abin hawa ba kafin wannan, sai wannan kaɗai na samu, ya zaka ce na tura da kuɗi?" Sai kuma wancan sai ya ce mai, "Fa inna Allaha qad adda anka alladhi ba'asta fil kashaba, kuɗin da ka aiko min ta cikin katako Allah ya iso da su guri na.
Fansarif bi alfi dinari rashida, ka juya da wannan dinari na guda wannan kai tafiyarka. To wannan shine ƙarshen tawakkali, ya dogara ga Allah. Amma mai riko da sababin shine kuɗin da ya sa a katako ya sa su a ruwa, ya ce Allah ya isan masa. To haka ake son bawa ya zama mai dogara ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka ake son bawa ya zama mai dogara ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Alfarqu bayna at-tawakkuli wat-tawakkul. Alfarqu bayna at-tawakkuli wat-tawakkul. Bambanci tsakanin wato dogaro ga Allah da kuma sakaci. Malam ya ce innal akhdha bil asbab ma'a tafwid amri an-najahi lillahi ta'ala wa thiqati bi annahu azza wa jalla la yudhi'u ajra man ahsana amala huwa min at-tawakkuli al-ma'mur bihi. Malam ya ce kaga riko da sababi tare da fawwala al'amarin nasararka ga Allah da kuma nutsuwa da cewa Allah zai yi ma, to Allah ka yadda kuma Allah ba zai tozartar da ladan duk wanda ya kyautata ba. To wannan shine tawakkalin da aka yi umarni da shi. Allah mun gane? Ka yi riko da sababi, amma ka yadda Allah ne zai sa kai nasara, ka samu aminci cewa Allah ne zai yi ma, amma ka yi riko da sababi. Wannan shine tsantsar tawakkali. Da Allah mun gane? Yace ammal qu'udu anil asbabi, amma ka zauna ka yi riko, ka ƙin riko da sababi, wa adamu sa'i, ka ƙin ƙoƙari dan samun abun, falaysa min at-tawakkuli fi shay'in, wannan ba tawakkali ba ne. Wa innama huwa tikalun aw tawakkulun hadharana minhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan lalaci ne kawai, manzala kuma ya hana mu. Muna gane ha? Da haka idan kana son ka samu abin da kake so shine sai ka yi mai, sai ka yi aiki. Shi yasa za ga a hadisin Mu'ad, ai manzo Allah ya tambayi Mu'az, ya Mu'az, menene haƙƙin Allah akan bayi, mai haƙƙin bayi akan Allah? Mu'az ya ce Allah da manzansa su ne suka sani. Sai ya ce masa haƙƙin Allah akan bayi shine su bautata masa, kada su haɗa shi da abokin tarayya. Haƙƙin bayi akan Allah shine kada Allah ba zai azabtar da duk wanda bai shirka da shi ba. Kaga aiki haƙƙin Allah akan bayi shine su bautata masa, kada su haɗa shi da abokin tarayya. Fa inna haqqallahi 'ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Su bautata masa, kada su haɗa shi da abokin tarayya. In suka yi wannan, wa haqqul ibadi 'ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, ba zai azabtar da wanda baya shirka da shi ba. Sai Mu'az ya ce qultu ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah sallama, afala ubashiru nas, ba zan yi mutane bushara da wannan ba? Sai ce la tubashirhum, kada kai musu bushara, fa yattakilu, sai su lalaci. Shi kuma lahira ba a shiga sai da aiki. Ba ƙyale su su riko da sababi. In sun yi riko da sababi sai Allah ya cika musu wannan. Muna gane ha? Wannan dai shine abin da ake kira tawakkali. Da haka ana yin tawakkali in kana neman nasara da buɗi ko mafita, sai ka dogara ga Allah. In makiya sun saka a gaba, ka dogara ga Allah. Muna gane ha? Hanyoyi ne da ya kamata bawa ya zama yana dogara ga Allah. To duka wannan zaka fahimce su ne idan ka hada Alqur'ani da hadisi. Muna gane ha? In ka hada Alqur'ani da hadisi, to amma dan sai suka zo suke suke hadisin, su ce ba abin da za a yi biyayya ba ne, a Qur'ani zalla. Kuma abin da zai baka mamaki da mutum fa, shi in ya zo Qur'anin sai ya nasa bayanin, amma bai yadda da bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wanda yasa ya zagi Bukhari, ya zagi Muslim, ya zagi kowa. Duk mai irin wannan aqidar Allah ba zai bashe gama da duniya lafiya ba. Shi yasa shi kartagin nasu sai ga fuskar, duk irin fuskar da take fuskokin ku na imani da walwala, sai ga tasa kullun kamar fuskar arni. Ga ya share gemu, wannan fuska ta zama kamar ta mace. Sannan ga ba annurin musulunci, saboda kullun abin da yake yi musulunci yake rushewa. Shi yasa na sa mai wannan sautin muke tambayarsa, shin sautin sa ne ko ba nasa ba ne? Dan mu muna ganin nasa ne, muna zaton nasa ne, mu muna ganin nasa ne, amma shi ya fito ya ga mana wannan sautin da ya ce shi duk wata tambaya da aka yi masa ya bayar da amsar ta, amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a can bakinsa sai ya ce wa Annabi sallama ya mutu da bashin tambayar da bai amsa ba. To wannan tambayar muna so musussuka ya fito ya mana bayani na abin da yake nufi. In ba haka ba ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ya nuna shi ya fi Annabi sallama ilimi, wanda kuma duk halittun Allah, in ka ɗauki Allah, ba wanda ya kai manzon Allah ilimi. Allah ne yake sanar da shi ilimi. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Allah ne yake sanar da shi abin da bai sani ba, amma ba wani dan adam ba. Manzo Allah a cikin mutane ba shi da malami. Allah ya ce wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. A cikin suratul Taha Allah ya umarce shi qur rabbi zidni ilma. Yanzu wanda malamin sa shine Allah, shine za a samu wani titibiri, wani mutum haka, wata halitta haka, inda ka san fa dorunan ruwa a cikin dabbobi, haka yake a cikin mutane. Amma ne yana cewa wai shi da tambaya ya ansa, amma ya kalli manzala sai sallama ya gaya mai wannan maganar. To muna so mu sani, wannan sautin ka ne ko ba sautin ka ba ne? Sannan wannan magana me kake nufi da ita? Sannan Professor Makari ya ce aqidar ku kafirci ce, me zaka iya cewa akan wannan? Ko kuma saboda ka san Ahlus Sunna su ne akan addini na gaskiya kake bin malaman su ɗaya bayan ɗaya kana zagewa? To ka sani, tun 1978 ake so a yi maganin Izala, har zuwa yau ba a yi ba. Duk bakin cikinka, duk tashin hankalinka, wallahi ba za a daina sunna ba, ba za a daina Izala ba, ba za a daina salafiya ba, ba za a daina wahabiyanci ba. Ko mu ne za mu yi nasara akan ku, saboda wa inna jundana lahumul galibuna. Anan zan takaita. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada, wanda ne kuskure Allah mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.